A cikin kanin labaran za ku kallaci cewa Atiku Abubakar ya yaba da hukuncin kotu da ya hana a soke jam'iyyar ADC. Gwamna Uba Sani ya zaɓi Jerry Adams a matsayin mataimakinsa a zaɓen shekarar 2027. Gwamnatin Tinubu ta ce ba ɗalibin da talauci zai hana shiga babban makarantu a ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran duniya daga DW Hausa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yaba da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta soke hukuncin babban kotun tarayya da ya nemi a soke rajistar jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyun siyasa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya ce kamata ya yi zaɓen shekarar 2027 ya kasance wanda 'yan Najeriya za su yanke hukunci ta hanyar zaɓa, wato zuba ƙuri'u, ba ta hanyar shari'a a kotu ba. A wata sanarwa da ofishin yada labaransa ya fitar, Atiku ya ce hukuncin ya tabbatar da matsayin ADC a matsayin halastarciyar jam'iyyar siyasa da za ta shiga zaɓen shekarar 2027. Yana mai cewa hakan ya ƙarfafa wato amincewar jama'a da ɓangaren shari'a da kuma demokuraɗiyya. Ya kuma yi gargaɗin cewa amfani da kotuna ko hukumomin gwamnati domin cimma manufofin siyasa na iya raunana demokuraɗiyya. Yana mai jaddada cewa ya kamata jama'a su zaɓi shugabanninsu ta hanyar akwatin zaɓe. Shugaban kwamitin haɗin gwiwa na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma safararsu na jihar Kano, Muhuyi Rimin Gado, ya gargaɗi 'yan siyasa da kada su yi wa kwamitin katsalandar wajen wato ganin an saki 'yan daba ko masu tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da aka kama. Ya bayyana hakan ne yayin wani taro da shugabannin kafafen yada labarai da 'yan jarida a Kano, inda ya ce wato kwamitin zai gudanar da aikinsa ba tare da tsoro ko kuma nuna son kai ba, kuma babu wani ɗan siyasa da zai tsoma baki a ayyukansa. Muhyi ya ce mutum ɗaya tilo da zai iya umurtarsa ya saki wanda aka kama shine Gwamna Abba Kabir Yusuf. Yana mai cewa idan hakan ta faru, hakan na nufin gwamnan na neman ya yi murabus. A wannan ɓangaren kuma, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya kawo ƙarshen tsarin takarar Muslim Muslim da jam'iyyar APC ta yi amfani da shi a zaɓukan gwamna na shekarar 2019 da shekarar 2023 a Kaduna, inda ya zaɓi Jerry Adams a matsayin wanda zai yi takara da shi a zaɓen shekarar 2027. Gwamnan ya bayyana hakan ne a shafinsa na X, inda ya ce ya naɗa shugaban hukumar tara haraji ta jihar Kaduna, Jerry Adams, a matsayin wanda zai yi masa takara, wato takarar mataimakin gwamna a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Gwamna Uba Sani ya ce wannan ya nuna ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da adalci, haɗin kai da kuma baiwa kowane ɗan jihar damar jin cewa yana da cikakken wakilci a gwamnatinsa. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi alawadai da harin da aka kai ƙauye a ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna, wanda ya sanadin mutuwar kusan mutane 30. A wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yada labarai Bayo Onanuga ya fitar, Tinubu ya umarci jami'an tsaro da hukumomin leƙen asiri su ƙara ƙaimi wajen wato farautar maharan tare da ceto duk waɗanda aka yi garkuwa da su. Rahotanni sun nuna cewa harin, wanda ya faru da safiyar ranar Litinin, ya yi sanadin mutuwar mata da ƙananan yara tare da ƙona gidaje da dama. Shugaba Tinubu ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasu da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani da kuma gwamnatin jihar, yana mai tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da ɗaukar matakan magance matsalolin tsaro a faɗin Najeriya. Gwamnatin Tinubu ta tabbatar wa 'yan Najeriya cewa babu wani ɗalibin da ya cancanci shiga jami'a ko wata babban makaranta da talauci zai hana shi samun ilimi. Tana mai cewa ta ɗauki matakan da suka rage matsalolin tsadar kuɗin karatu. A wata sanarwa da mai ba ministan ilimi shawara kan harkokin yada labarai Ikharo Attah fitar, ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya ce gwamnati ta himmantu wajen tabbatar da cewa kowane ɗalibi da ya cancanta ya samu damar karatu ba tare da la'akari da haɗin kuɗin iyayensa ba. Ministan ya ce gwamnatin Tinubu ta zuba sama da naira tiriliyan 1 wajen bunƙasa manyan makarantu, azuzuwa, cibiyoyin koyar da aikin likitanci da kuma samar da kayan aiki na zamani. To, duka duka dai iya labaran namu kenan, amma kafin mu sallama da ku, ga wasu daga cikin muhimman bitan kanan labaran da kuka kalla. Kun kallaci cewa Atiku Abubakar ya yaba da hukuncin kotu da ya hana a soke jam'iyyar ADC.
Gwamna Uba Sani ya zaɓi Jerry Adams a matsayin mataimakinsa a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Gwamnatin Tinubu ta ce ba ɗalibin da talauci zai hana shiga babban makarantu a faɗin ƙasar. To duka duka da iya labaran kenan a daidai wannan lokacin ne Rukayya Bashi nake muku fatan alkhairi. Bi salam.